Limamin wurin? Sai aka faɗi sunan shi. Ni lokacin ma shi Bala Abubakar Sarki ban san shi ba. Na san shi a ido, amma ban san shi ne ake maganan limamin ba. Sai dai da aka fara yin salloli da sauransu a wurin, aka ce to shi ne liman. A lokacin ne na fara sanin yana daga cikin masu limancin. Ba kuma shi kaɗai ba ne, akwai wasu wanda su ma suke limancin a wurin ban da shi. Saboda haka ba tsayayyen cewan shi ba ne, domin akwai kamar lokacin ma na'ibanci yake yi. Saboda haka da aka fara aka ce to wane ne? Sai aka ce to shi ne dai tsayayyen wanda yake sallah a lokacin, a wannan lokaci.
Ba kuma mazaunin Locust ba.
Ba kuma mazaunin Locust ba ne. Sai aka ce to a je ala shugaba Ahmadu Gyallesu ya sake samu da marigayi Malam Sani Abubakar. Ce to mu je a neme shi. An je a neme shi, a gaya mishi za a yi sallan Juma'a. Saboda haka zai zamo limamin sallar Juma'a. Aka sa Malam Sani ya je ya same shi. Da Malam Sani ya je ya same shi a ranar taro na gaba, dan an sa kwamiti wanda zai lura da kafa sallan Juma'a da sauransu. Daga nan ni ma aka sani sakatare tun daga wancan lokaci har zuwa yau ɗin nan. Gobe kuma ba mu san abin da gobe za ta yi ba. Saboda haka aka ce je ya same shi. To a kwamitin da aka kafa akwai, ba wai mutanen Locust ne kawai aka sa ba. Akwai marigayi Imam Abubakar Ikara. Kaga na Ikara, Imam Abubakar Ikara.
Tun da daman Zaria ce.
Akwai marigayi Saja Jumare a Tudun Wada yake. Akwai marigayi Alhaji Shehu Abdullahi Adada, yana ƙaure ne na. Akwai ni Lawal Sule Abdullahi. Akwai Alhaji Garba Sa'adu Fizet gashi nan. Akwai Alhaji Dabo Abdullahi marigayi, shine shugaban yankin Arewa na cikin garin Zaria na Izala. Akwai marigayi Alhaji Magaji Direba, shine shugaban yankin Gabas na ƙungiyar Izala.
To ya taɓa riƙe shugaba shi ma.
Ya a rayuwar su ma shine shugaba. Akwai marigayi Alhaji Dambo Mai Sa'a, shine shugaban yankin Kudu. To waɗannan mu ne aka samu kwamitin da za a ci gaba da har kafa sallar Juma'a, da kuma aka zo za a yi kafa, aka ce da zaɓen liman ma don mu ci gaba. Daga nan kuma aka ce ni ne sakatare. Tun daga wannan lokaci aka zaɓe ni a sakatare, muka ci gaba. To da aka tura Malam Sani ya je samu Malam Abubakar, sai Malam Abubakar ya aiko cewan sallar Juma'a tana da nauyi, kuma ana yin huɗuba da Larabci. Shi kuma ba zai iya yin huɗuba da Larabci ba a wannan lokaci.
Ya faɗa da baki.
Eh, da faɗa da bakin shi, ya ce ba zai iya yin rubuta huɗuba da Larabci ya zo ya karanta. Saboda haka a nemi wani, shi ba zai yi ba. Da ya zo ya ba da sakamakon, aka ce to a ce ya zo mana, shi Malam Abubakar. Daga nan da aka ce a ce ya zo ya bayani a gaban kwamitin, kun san inda muke taron? Masallacin nan tudu nan, Babban Dodo. Ƙofar gidan marigayi Waziri. Eh, wannan masallaci ne muke yin taron mu da la'asar. Ƙwar gidan Umar Dukko, ƙwar gidan marigayi Waziri Sunusi. Da ya je ya gaya mishi, sai ce shi fa baya bukatan sai ya zo. A dai gaya ma kwamiti cewa shi ba zai iya ba. Aka sake haɗa shi da Malam Idris. Aka ce su je su gaya mishi ya zo, an sa shi shi ma cikin kwamiti ɗin. Bai zo ba. Amma ana nan ana cewa an sa shi cikin kwamitin shi ma na abin nan. Saboda haka ya riƙa zuwa tara. Amma ni ina ganin kai ko ya zo kila bai wuce sau ɗaya ko sau biyu ba a irin wannan taron.
Wannan taron.
Saboda haka ƙarshe aka ce to tunda dai ba zai yiwu ba, kuma ya faɗi ba zai iya ba, ba zai abin nan ba, to a nemi liman. To daga nan sai aka kawo sunayen mutane. To aka kawo Malam Muhammadu Aliyu, wanda shine har yanzu limamin. Aka kawo Malam Abdullahi Umar, wanda yanzu alƙali ne yana Abuja. Aka kawo Malam Musa Inuwa, shine wanda yake yanzu. To ni kuma a wannan lokacin ina karatu a Jami'ar Bayero. Saboda haka daidai lokacin an koma makaranta na koma, amma duk weekend ina dawowa.
Za ka dawo.
Duk weekend zan dawo ranar Juma'a, sai ranar Litinin, wani lokaci ma Alhamis na kan dawo. To amma wani lokaci akan taron ba na nan.
Amma kuma yana nan a sakatara. Saboda haka aka yi har aka zaɓi liman. Ya zama na Malam Muhammadu Aliyu aka zaɓe shi, aka ce to sauran su zamo na'iban shi. Sannan kuma muka ci gaba. To daga nan ne nake gaya maka da za a ma sanar na sallan Juma'a, ni na je na ɗauki, ni na rubuta da hannuna, na je gidan rediyon tarayya Kaduna, na samu marigayi ɗan iyan Zazzau Alhaji Yusuf Ladan, na ba da sanarwa. Ban bar Kaduna ba, ina cikin mota ina jin ma sanarwa, ana sanarwan za a yi sallan Juma'a a Locust gobe.
To, masu kallo da sauraro, kamar yadda muka faɗa, yanzu gashi an ba da sanarwa za a yi sallah a sabon masallaci. To kuma in Allah ya so yarda, a nan mu ma za mu dasa aya domin mu tsaya. Amma a shiri na gaba wanda zai zo muku, za mu ji ya aka yi aka fara sallah a ita ƙaramin masallacin, ya aka yi aka je babban masallacin, me kuma ke ci gaba da gudana a al'amarin Locust har zuwa yanzu. Muna fatan alƙali, kamar yadda ka bamu wannan lokaci, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na faɗa a baya, duk wanda yanzu ne yake kallon mu, yana muna tare da Dr. Alƙali Lawal Sule, wanda kuma shine ya kasance baƙonmu a wannan lokaci domin mu tattauna al'amarin abin da ya danganci Locust. Kuma insha Allahu a shiri na gaba za ku ji mu kamar yadda muka yi bayani daga wajen da za mu tashi. Alƙali, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.